Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mai suna Shafa Labari TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai suna Baƙar Ta'ada na Surayya Ɗahiru Gwaram. Baƙar Ta'ada littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Ta'ada, babi na farko. Shimfiɗa. Sunana Asiya Sani Toro, amma mafi yawa da Yabi ake kirana a dalilin mahaifiyata ta yi aikin hajji da ni a cikinta. Mama ce kawai ba ta kirana da hakan sai Asiya, saboda tana adawa da Yabi tun ana nufin ni ma Hajiya ce. Tunda ana nufin ni ma Hajiya ce. Gidanmu babban gida ne a garin na Toro, domin ko yaro ƙarami ka tambayi gidan Marina zai nuna maka. A dalilin asalin kakanmu da ya zo daga Kano ya fara kafa wannan sana'ar a garin. Fiye da shekaru 70 kenan, amma har yau ba a juya wa sana'ar baya ba. Duk da dai an zamanar da ita, ba kuma cikin gida ake yin ta ba saboda warinta. Gidanmu babban gida ne ƙwarai da gaske. Idan na ce babban gida, ina nufin mai ɗauke da ahali daban-daban masu yawa. Ko a ƙofar gidanmu, ko a ƙofar mahaifinmu Alhaji Sani, baban Marina, da shi ne babba, mata uku ne. Hajiya Habiba ita ce uwar gidan mahaifinmu, mace mai kifaɗi da kutungwila. Duk wani rikicin da yake ƙofar mu da ma cikin gidan tana da sa hannu. Ta tsani ta ga kowane irin ci gaban ɗan wuta sai nata yaran kawai. Sannan komai cikin dabara da girma take yin sa. Ba kowa ne ya fahimci irin makircin da take ƙullawa ba sai mu da muke rayuwa da ita kullum kulli yaumi. Ta kankane komai ta yadda komai ta shimfiɗa akan haka za a tafi, sai dai ranar da ta samu ɓacin rana baba ya bijire mata. ‘Ya'yanta biyar, Yaya Musa, Yaya Hadiza, Yaya Salamatu, Yaya Indo. Sai autarta da ta haifa bayan ta shafe shekaru masu yawa, Nazira. Wacce ita ce sa'ata, ta girme ni da wata 3. Sai mahaifiyata Hajiya Asma'u, wacce muke kira da Gwaggo. Ba don tana mahaifiyata ba, amma mace ce mai sanyin hali da matsanancin haƙuri. Idan na ce haƙuri, ina nufin haƙuri gangariya. Irin haƙurin nan da mai yin sa kan saka a al'ummar da suke kewaye da shi su halaka saboda haƙƙinsa da za su yi ta ɗauka. Yaranta takwas cif. Yayi Salisu, Yayi Rabi'u, Yayi Ummi, Yayi Adnan, Yayi Ali. Sai ni Yabi. Duk da dai ba ni nake bin Yaya Ali ba. Akwai wani ya rasu ne, sai Anas da kuma autar mu Ikilima. Wannan yawan yara da mahaifiyata ta tara a ɗakinta kuma maza, ya sanya mama ta sa ta a gaba da masifa da tuggu. Kusan kowa a gidan ya tsani mahaifiyarmu, ba kowa ne yake mu'amala da ita ba. Duk gidan bakin su ɗaya ne a kanta, duk kuma mama ce ta ɓata ta. Take adawa da duk wanda za ta ga ya mu'amalance ta. Shi yasa hatta mu yaranta ba mu da wani kwarjini har a wajen Dada kakarmu da ita ma tana cikin gidan ɓangaren ta daban. Sai Hajiya Sahura, muna kiranta da Inna. Yaranta biyar, na farkon mun ɗan girme masa kaɗan Ubaida, sai Abida, Hajara, Ismail da autarmu gaba ɗaya Saliha. Duk yadda mama ta so wajen raba zumunta a tsakaninmu, bai yi tasiri a tsakanina da Nazira ba. Duk yadda ba ta kula ni, ba ta sakar mini fuska, hakan bai hana ni yin dabdala a ɗakinta ba a dalilin Nazira. Bare ita kuma da ɗakin gwaggonmu take kwana. Sau dubu gara Inna akan mama, domin dai ba yadda za a yi Inna ta haɗa wa gwaggo sharri ko ta tsokane ta da gangan. Amma ba ta wani girmama ta a dalilin mama ta dabarbarce. Tana yin mu'amala da gwaggo ta hanyar faɗa mata gwaggo ce ta gida. Duk yaranta maza ne, idan Alhaji ya mutu duk su ɗin 'yan kallo ne. Da na fara mallakar hankalina sai nake tambayar kaina wai menene mahaifinmu ya mallaka da har ake fatan ya mutu. A da kam ya yi arziki ƙwarai da gaske, domin duk girman gidanmu sai ya zagaye ya gine shi, sannan mafi yawa na cikin zuri'armu shi ne ya biya musu suka sauke farali.
Amma tun shekarar da aka haife ni ya haɗu da 'yan damfara suka yi masa sanadin karayar arziki, har yanzu da muke shekaru 15 bai farfaɗo ba. 'Yan uwansa kuma kowa ya zuba masa ido, ya zama abin tausayi. Amma a hakan mama take faɗin gwaggonmu ce za ta ja komai, wannan kenan. Sai ƙofar Alhaji Badamasi, baban tsakiya. Matansa biyu da yara 12, na uwar gidan Hajiya guda bakwai. Babban ɗanta Yayi Jabir, Zakiya, Jamila, Hauwa, Firdausi, Aisha. Sai ƙaramar su Basira. Nana Firdaus ce a wurinmu. Sai amaryar Momi tana da yara biyar, Nasiru, Naziru, har da Kubura. A nan ma Saratu ce sa'ar mu. Sai ƙofar ƙarshe ta Alhaji Iliya baban kasuwa. Matarsa ɗaya da yaransa shida. Amina, Aminu, Maijidda, Kaltume, Abba, Adda Aliya. Maijidda ce sa'ar mu. Sai wajen kakar mu Hajiya Binta, wadda yayan Ummu sunanta ta ce. Kowa Dada yake ce mata, wata irin tsohuwa mai wahalar sha'anin gaske. Tana daga zaune rikicin da take yi ba ɗan kaɗan ba ne, haka nan bata damu da haɗin kai a tsakanin ahalin gidan ba. Domin bayan su babanmu akwai 'yan uwan su mata biyu. Ɓangaren Dada ma hawa biyu ne domin akwai wata ƙofa a can ɗaki. Bayan ka wuce ƙofar ta ta farko, sannan ana iya tafiya waje ma ta wajen wajen, sai dai ƙofar a rufe take. Amma ba kowa ciki sai kayan ajiye-ajiye da dangin kayan noma da tarkace. Babar Bulkacuwa Hauwa ita ta biyo baban tsakiya, tana aure a Bulkacuwa. Mijinta Babar Bulkacuwa. Mijinta Alhaji Yusufa babban ɗan kasuwa ne a kasuwar kayan miya ta Muda Lawal a Bauchi. Ita ce amarya amma sai a kanta ya samu haihuwa ta tsaya masa. Uwar gidan Wabi take yi, ma'ana idan ta haihu sai su koma. Tijjani ne babba, sai Aliyu, sai Nasir, sai bayan haihuwar Nasir ne uwar gidan ta haifi Maryam da kuma Hafsa. Daga nan sai Baba ta sake haifiyar Ihsan. Kenan yaran ta huɗu, na uwar gidan kuma biyu. Tijjani ya taso cikin wani irin gata a wajen mahaifinsa, a dalilin tsawon lokacin da ya shafe babu haihuwa. Sai dai kash, gatan ya zame masa ɗan zani domin gaba ɗaya sai ya kangare. Tun yana ƙaramin sa ya koyi fitina iri-iri. Shi ne kama kaji da awaken jama'a yana siyarwa. Gaba ɗaya ya ƙi karɓar tarbiyyar da ake ba shi a sanadin duk abokansa lalatattu ne. Duk yadda Baba ta Bulkacuwa da mahaifinta suke son fige masa wannan ɗabi'ar, abin ya ci tura. A kan dole suka rabu da shi da garin suka dawo da shi wajen mahaifinmu da baban tsakiya, tunda su ɗin zafi ne da su ainun. A lokacin bai fi shekara 15 ba. Sa'an yayi Salisu ne, amma shiriritarsa ta mayar da shi cikin ƙannensa su Anwar. Duk dai su ɗin ma sun raina shi, sun ware shi, ba wanda yake son a gan shi da Bulkacuwa saboda munanan ta'addodinsa. Yayin da muke ƙananu sosai. Sai Baba Maryo, ita ce autar Dada. A nan Turo take aure, yaranta biyar, amma biyun farko na wajen Dada da ta haifa da mijinta na farko, Anwar da Nusaiba. Yaya Jabir, Yaya Rabi'u, Yaya Abba da Yaya Anwar duk sa'annin juna ne, tare suka taso. Fikon junansu mafi girma watanni 5 ne. Kazalika mu ma 'yan matan tare muka taso duk da babu haɗin kai ko kaɗan a tsakanin iyayenmu mata. Haka nan ni da Nazira an fi mayar da mu banza da wofi a dalilin mahaifinmu ba shi da shi. Ga shi dai shi ne babba amma ya zama fanko, ya zama wofi, daidai da shawara ba a yi da shi. Duk yadda ba wani shaƙuwa a tsakaninmu irin na zumunci, in dai fita ne to tare ake fita zuwa makarantar boko ko islamiyya. Haka za a gan mu zaratan 'yan matan mu reras da mu. Kusan ba a taɓa yin 'yan mata da muke sa'anni da yawa a gidanmu ba irin a kanmu ba. Domin mun doshi bakwai. Ni, Yabi, Nazira, Basira, Firdausi, Mai Jidda, Saratu, Nusaiba. Dukanmu kowa tabarakallah babu makusa. Tunda asalin kakarmu Dada Bafulatanar Lami ce, asalin Fulanin Mali. To kusan dukkaninmu mun samu tsayi da gashinta. Duk da ni ɗin bani da tsayi, 'yar shafalci, matsakaicin kyau ne da ni amma fara ce sol. Sannan ƙuguna a ɗan buɗe yake kaɗan, sai dai ƙirjina kam ko na kai shekarun budurci sosai ba za su yi wani girma ba. Kowane irin sutura na saka sai ta yi mini kyau.
Duk da kayan nawa mafi yawansu masu sauƙin farashi ne, a dalilin mahaifinmu baya samun sukunin yi mana sutura. Abinci ma da wahalar gaske muke cin sa, duk da ga 'yan uwansa nan suna cin duk abin da suke so. Amma ba a yi mana kara. Ni da Nazira idan za su yi wa 'ya'yansu sutura su haɗa da mu. Ko da yake Nazira ta fi ni sutura, a dalilin mama tana sanya yayyenmu na ɗaki suna yi mata. Yaya Salamatu tana ɗan yin kara, tana ba da kuncen har da ni. Da yake babu laifi mijinta yana da rufin asiri. Amma mama ba ta bari a bani, sai dai da yayar ta fahimci hakan sai take bani a ɓoye, tana faɗin ba sai na faɗa ba. Ni kuma bana iya yin shiru, sai na nuna wa mahaifiyarmu, ita kuma sai ta san yadda ta yi ta yi mata godiya. Tana kuma jan hankalina na kula da ita. Sosai nake ganin kirkin Yaya Salamatu, duk da dai sai ta zaɓi mafi kyau take bawa Nazira, ni kuma ta bani saffa-saffa. Amma dai ta ƙoƙarta a yadda mutanen yau suka ɗauki 'yan ubanci. Yayata da muke ɗaki ɗaya da ita ma tana cikin matsanancin babu. Domin duk talaucin gidanmu a hakan Gwaggo take tara mata ƙanzo don ta ci ita da yaranta. Wani irin bahagon miji take aure, bai san haƙƙin komai ba sai haƙƙin auratayya, tunda kusan duk shekara 2 suke haihuwa ita da uwar gidanta. Tamkar masu gasa. Don ma yanzu uwar gidan ta daina yi. Hatsin da za a yi tuwon dare kawai zai bayar, daidai da cefanen miya mace ce za ta yi. Da safe a yi ɗumame a ci yadda ya samu, ba don an ƙoshi ba ko don daɗi. Da rana kuwa kowacce ita za ta ciyar da kanta da 'ya'yanta. Ba maganar sabulun wanki bare a je ga na wanka. Yaya Ummi kyakkyawar mace ce, amma wahalar da miji ya sakar mata da muguntar kishiya ta saka duk ta fita a hayyacinta. Domin ita ce mai ƙananun yara, ita ɗayar al'amura sun fara saisaita mata. Al'amura sun fara saisaita mata tunda manyan 'ya'yanta sun kawo ƙarfi. Amma komai za su kawo a ɓoye ne, ita kawai za ta amfana. Duk cikin yaran gidanmu ta fi kowa shan wahala a gidan aure. Shi yasa take a ware, sai idan yayi Rabi'u ya ɗan figi wani abu ya kai mata, a dalilin su ma suna fama da riƙewa babanmu gidanmu. Rayuwar ta yi mana tsananin gaske, mahaifiyarmu haƙuri take yi kan haƙuri. Kuma wani abin mamaki da mijin yayi Ummi mai tarin dukiya ne, amma fa baya iya ci, sai dai ya yi ta lissafin kadarorin da ya tara. Manyan yaransa sai fatan ya kauce su ci abin da ya bari suke. Gaba ɗaya tausayin yayi Ummi nake ji, abubuwa sun yi mata yawa. Ga tashin hankalin gidanta, ga azabar 'yan ubancin da su yayi Indo suke yi mata. Sun ware ta, yayi Salamatu ce mai sassauci kawai. Duk yadda ka je gidanta haka zaka ganta tamkar mahaukaciya. Wankau take yi kamar me, yini take tana wanki. A haka take samu ta wanke kayanta da na yaranta, ta kuma samu kuɗin da za su ci abinci da rana. Duk da dai ba shi da yawa, sai ta yi wanki sau nawa ba a biya ba. Nakan yi mamakin yadda mutanen yau suka shagala da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa mafi adalcin mutum shine wanda yake biyan haƙƙin wanda ya yi masa aikin wahala kafin guminsa ya bushe. Amma a wannan zamanin sai mutum mai wadata ya ba wa miskini aikin wahala, amma biyan sa haƙƙin wai sai ya zama bashi. Abin kaicen ma idan an yi masa aikar a bayar da kuɗin sai ya zama laifi. Mace ma'aikaciya sai ta bari kuɗin mai wanki ko markaɗe ko kuma mai dakan hannu ya taru a kanta, ba tare da yarjejeniyar sai ƙarshen wata za ta biya ta ba. Anya kuwa muna son ganin daidai jama'a? Wannan wahalar da ta taru ta yi mana ƙawanya ya sanya na mayar da kitsona na kuɗi. Domin tun daga Alhamis idan na fara kitso har Lahadi. Amma ba wanda zai cire ko sisi ya bani a cikin matan gidanmu. Da duk kusan sati nake yi musu kitson su da 'ya'yansu. Kuma na sani hakan baya hana su karɓi kuɗin kitson a wajen mazajensu ko iyayensu. Bisa shawarar Nazira na daina yi wa kowa kitso sai ta biya. Iya 'yan ƙofar mu kawai nake yi wa kitso kyauta. Mama kuwa bata yadda ta bani kanta ba dama. Amma ina yi wa inna da gwaggonmu da kuma 'yan uwana na ƙofar mu. Ai wannan bijirewar da na yi akan sai an bani kuɗin kitso ya sake jefa tsana a tsakaninmu. Domin duk inda mama ta zauna sai ta ce uwarta ce ta kitsa mata. Me za a yi da irin wannan haihuwar a ce ba za ka bari a ci arzikinka ba? Iyayen maza da suka san suna biya ba su ɗauki al'amarin a wani abu ba. Domin suna ƙyashin a ce mu ɗin muna da mamorar da za mu yi musu alfarma. Domin faɗi suke yi, idan kuɗi ne ku ba ta kuɗinta daidai da yadda na waje za su biya ta.
Ko kuma daidai da wanda idan kun je wajen bare za ku bayar, ita ce bata gaji arziki ba. Yayin da muka ƙudure a ranmu ni da Nazira ba wanda zai sa na yi wa yaransa ko matarsa kitso a kan dole, domin su ma ba su taimake mu ba. Daidai da kuɗin Islamiyya da bai taka kara ya karya ba su taɓa haɗa mu da 'ya'yansu sun biya ba. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.